Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Al'ummar Kano na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan abin kunyan nan da ake zargin ya faru tsakanin wasu giwayen siyasa biyu a nan Kano. Har ta kai an fasa kofin shayi an kuma jiwa guda rauni. Ko da ke dai wata ƙungiya ta rubuta wa gwamnan Kano wasiƙa ta gaggawa kan cewar ya zama wajibi a ɗauki mataki domin idan aka zuba ido hakan ka iya zama tamkar sunnanta tufayitin ne a siyasa. Shi ma dai wani ɗan siyasa ya sha taɓi ƙarfin cikinsa domin koma hangurɓa ya yi wa ɗan sanda, sai dai bai ci banza ba don ku alƙali ya ɗauki mataki a kansa. A yayin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce matuƙar kuɗi an same su ta halartacciyar hanya, to canza su shi ya fi komai sauƙi kafin ƙarewar wa'adin da gwamnati ta ɗiba na canza kuɗaɗen. Sai dai tsohon sarkin Kano ya musanta cire rubutun ajami daga jikin takardun kuɗi saɓanin jita-jitan da ake zargi a baya. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Yau dai shirin zai fara ne daga can garin Abuja, inda ake ta kai ruwa rana kan karɓo gawa marigayin nan Malam Abdullahi Gaida, da ake zargin 'yan sanda daga can garin Abuja ƙarƙashin jagorancin wani ɗan sanda mai suna Shadarak sun zo Kano tare da kama wannan ɗan taliki suka kai shi can tsohuwar SAS ta Abuja, inda ake zargin suka dinka dukansa har ta kai ya cin ajalinsa. Sannan kuma suka sanarwa da 'yan uwansa cewar su zo su ɗauki gawarsa. To kamar yadda bayani ya gabata dai, tun a jiya ne 'yan uwan marigayi Malam Abdullahi suka tafi can garin Abuja domin dai karɓo gawar tasa a zo a yi mata sutura, kasancewar yau dai kusan mako guda kenan da mutuwarsa. Kuma abin da ya kamata a yi wa mamaci idan ya mutu shine dai a yi masa sutura a sanya shi a kabarinsa. Sai dai a cewar 'yan uwan Malam Abdullahi fa lamarin ya canza bayan dirarsa can Abuja. Domin kuwa Shadarak ɗin ya gindaya musu wasu sharuɗa guda biyu na cewar matuƙar suna buƙatar a ba su gawar ɗan uwansu, to sai dai su rubuta takardar cewar za su tafi da gawar amma kuma ba su da wani kes da 'yan sanda ko nan gaba. Ko kuma zaɓi na biyu, su fitar da kuɗi wuri na guga wuri a yi gwajin gawa, wato autopsy a turance, domin dai gano musabbabin abin da ya sanya Malam Abdullahi ya riga mu gidan gaskiya. Hakan ne ya sanya filin Inda Ranka ya tuntuɓi Malam Lawan Jajaye ta wayar tarho, wanda a yanzu haka yana can garin Abuja, inda ya bayyana Inda Ranka cewar abin fa ya zame musu rana zafi inuwa ƙuna, abin kuma ya shige musu duhu da kuma damuwa kan wancan zargi da 'yan sanda suka gindaya. Ga dai tattaunawar da muka yi da shi ta wayar tarho.
Magana gawa ce sai mana, to idan na ga cewar muna son gawa, to mu zaɓa ko mu rubuto takarda ta muna son gawa, babu maganar muna karar hukumar 'yan sanda, ko kuma mu yadda mu je a yi mana bincike, mu rubuta takarda muna son a yi bincike a asibiti. Shine wallahi mu ban san halin da muke.
Har ila filin Inda Ranka ya tuntuɓi jami'a hulɗa da jama'a ta can garin Abuja, inda ta ce a dakace ta za ta bincika. Har dai zuwa wannan lokaci ba ta ce mana komai ba. To amma dai za mu dakace ta a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Tun ajiya dai matan marigayi Abdullahi da ke unguwar Gaida ke ta neman ɗaukin mahukunta kan su yi wa Allah da Annabi su dubi lamarinsu su kuma dafa musu. Kasancewar ta rasa mijinta gata da 'ya'ya guda 9.
Haihuwa ta tara da shi, biyu sun mutu, masu rai sauran bakwai.
To ya sami wannan abin da an da malmala ce dai an kashe mana ne gidanmu kuma an mai da 'ya'ya marayu, ya sami.
Har ila yau dai mun sake taɓa alli da barista Abba Hikima Fage kan tsoron da 'yan uwan marigayi suka shiga a can garin Abuja na karɓar gawan ko kuma rashin karɓarta. To shin me ya fi musu sauƙi ne, su karɓa ko kuma su barta? Barista Abba Hikima Fage ya ba da shawara a wannan gaba.
Kasa an ce in mutum ya san wata bai san wata ba, wannan ba matsala ba ce ba ko kaɗan. Su karɓi ita gawar, su saka hannu, su rubuta musu duk abin da suke so su rubuta musu wanda suke so su ji, kuma wannan ba zai shafi kes ɗinsu ba insha Allah, kuma ba zai hana komai ba.
To wannan kenan, Allah Ubangiji ya sanya mu dace. Insha Allah kuma za mu ci gaba da bibiyar wannan batu har zuwa magariyar tikewa. Yanzu kuma sai wani zargin abin kunya da ake zargin ya faru a daren jiya tsakanin wasu giwayen siyasa a nan Kano. Wato dai batun da ludayinsa ke kan dawo Na bawa hammata iska da aka yi tsakanin ɗan takarar mataimakin gwamnan Kano Honorable Murtala Sule Garo da kuma ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, wato dai Honorable Alhassan Ado Doguwa. A daren jiya ne dai ake zargin sun bawa hammata iska a gidan mataimakin gwamna kuma ɗan takarar gwamnan Kano, wato Nasiru Yusuf Gawuna. Har ta kai ake zargin shi Alhassan Ado Doguwa ya ji wa Murtala ciwo ta hanyar jifansa da wani kofin shayi. A yanzu haka dai wata ƙungiya mai zaman kanta mai rajin dimokuraɗiyya ta rubuta wa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje wata buɗaɗɗiyar wasiƙa inda ta nemi tilas ya ɗauki mataki kan Alhassan Ado Doguwa saboda irin abin da ya fice kima wajen zubarwa da shi Murtalan jini. Inda ƙungiyar ta nemi cewar ya zama wajibi gwamna ya hukunta Alasan ɗin. Duba da cewar matakin da Alasan ɗin ya ɗauka ya wuce ƙa'ida, don haka wannan ƙungiya take neman gwamnan Kano ya yi bincike na tsanaki domin da ya gano abin da ya faru da kuma ɗaukar mataki. Akwai dai tarin zarge-zarge da ƙungiyar ta yi, kamar yadda jaridar Solas Best ta rawaito. Kan wannan zargi dai filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin taɓa alli da shi ɗan majalisar Doguwa da Tudun Wada Honorable Alhassan Ado Doguwa don jin shin menene dalilin ɗaukar wannan mataki. Da ma dai hakan bai cimma ruwa ba. Shi ma dai kansa ɗan takarar mataimakin gwamnan Kano Murtala Sule Garo mun so jin ta bakinsa kan wannan batu, amma dai har yanzu ba mu dace ba. To amma dai yana da kyau a ɗauki matakin tsawatarwa, kasancewar idan ba a yi hakan ba, to al'umma na ganin cewar tamkar an sunnata siyasar ta'addanci da zubar da jini ne. To wannan kenan. To daga kotu ma sake kwata aka yi domin ko wani shahararren ɗan siyasa ne a nan Kano shi ma dai aikato ta katubara domin ko rufe wani ɗan sanda da naushi a lokacin da ɗan sandan yake tsaka da aikinsa, inda alƙali ya aika da shi gidan kaso bayan karanta masa laifinsa a kotu a yau. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban wannan labari da ma wasu.
A zaman kotun na yau da ke gama PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, 'yan sanda ne su gurfanar da Aminu Umar bisa ƙunshin tuhumar zamba cikin aminci da cin amana wanda ya saba da sashen 203 da 206. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa kunshin tuhumar kuma nan take musanta. Lauyansa barista AA Umar ya roƙi kotu da a ba da beli dogaro da sashi na 35, 36, 5 cikin baka na shekara ta 2019 da kuma sashen 172 na ACJL. Mai gabatar da ƙara bai yi suka ba, amma roƙi kotu da ta sanya wanda ake tuhuma ya ajiye wani abu, wato rabin kuɗin da ake tuhumarsa. Kotu kuma ta amince ta sanya sharɗin kawo wani mutum mazaunin Kano kuma mai unguwa ya san da zamansa. Haka kuma za a ajiye naira 200,000. Ana da zarginsa da karɓar kuɗin wani mutum mai suna Rabi Ɗanbatta har naira 400,000 ta hanyar wani banki da nufin zai samar masa bashi a bankin. Mai gabatar da ƙara ya ce kotu ba su wata rana domin su kawo shaidunsu. Kotu kuma ta amince ta sanya ranar 6 ga watan 12 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Bayan kammala wannan tuhumar, an sake karanto Aminu Umar wata takardar ƙunshin tuhumar, wato amfani da gwajin ƙarfi da kai farmaki ga jami'in tsaro da dakatar da aiki da bijirewa aiki wanda ya saba da sashen 165 da 166 da 306 da kuma 330 na kundin shari'a SPCL. Nan ma dai Aliyu Abidin da ke matsayin mai gabatar da ƙara shine ya karanto masa kunshin tuhumar, amma nan take ya sake masantawa. A nan ma dai lauyansa Barista AA Umar ya roƙi kotu ta ba da belin wanda yake karewa, inda ya kawo wasu hujjoji. Tun da fari dai wani ɗan sanda ne mai suna Adam Isa da ke sashen 'yan sanda masu farin kaya ya je wajensa domin ya gayyato shi, shi kuma ake zargin ya gwara masa kansa a goshi har ya masa jina-jina kuma ya ci kwalarsa sakamakon waccan tuhumar da ake masa ta cin amana. Kotu dai ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har ranar 6 ga watan 12 domin sake gabatar da shi. Lauyansa ya riƙi kotu ta ba da belinsa, kotun kuma ta bayyana cewa za ta yi nazari daga nan zuwa gobe domin yurba da belin ko akasin haka.
Kotu.
Can kuwa da kotun majistare mai lamba 47 ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan. Kotun ta yanke wani matashi hukuncin bulala 10 sakamakon samunsa da batiran wata mota har guda biyu cikin dare. Tun da fari dai mai gabatar da ƙara barista Asma'u Dalhatu Gwarzo ta buƙaci a karanto masa ƙunshin tuhumar, kuma jami'in kotun Awwal Abdullahi ya karanto masa kuma nan take amsa laifinsa, akan yasa aka yanke masa wannan hukuncin.
Kotu.
To an gaida Baka Noma. Ba sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. To madalla. Tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu Ya ja hankalin al'umma kan gujewa yaɗa jita-jita wacce ba ta da tushe ballantana makama. Tsohon sarkin ya yi wannan batu ne kan raɗe-raɗin da ke yawo a ƙasar nan cewar dalilin sauya fasalin kuɗaɗen ƙasar nan shine domin cire ajami daga jikin takaddun kuɗin, inda tsohon sarkin ya ce wannan zargi ba shi ba da tushe ballantana makama. Har ma sarkin ya ce tuni ya kira gwamnan babban bankin ƙasa domin dai ya tabbatar masa da abin da ake ciki, kuma ya tabbatar masa da cewar waccan magana ba ta wuce shifcin giza ba. Ga dai tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu.
Ina so na yi amfani da wannan dama na tabbatarwa al'ummar musulmi cewa babu gaskiya a cikin wannan maganar, a cikin zargin cewa za a cire ajami daga naira. Tun lokacin da aka fara maganar, mun yi magana da mutanen Central Bank, sun tabbatar min da cewa babu wannan maganar. Da maganar ta yi zafi, ni da kaina na yi magana da gwamnan banki, kuma gwamnan banki ya tabbatar min cewa babu wannan maganar ta cewa za a cire ajami daga kan naira. Saboda haka muna kira ga malamai, don Allah a daina aiki da jita-jita.
To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wata hira da aka yi da shi yake cewa matuƙar kuɗi ta hanyar halak aka same su, to canza su cikin watannin da gwamnati ta bayar ba zai zamanto wahala ba. Amma idan ta akasin haka aka same su, to ba lalle a canza su cikin wannan ƙanƙanin lokaci ba. Ga dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
A gaskiya shi gwamnan bankin tarayya ya sanar da ni da zai wannan canji. Ya zo ya sanar da ni yadda ya tsara. Kamar kai yanzu saboda Allah aka ce daga yanzu zuwa Disamba, wato Oktoba, Nuwamba, Disamba, wata 3. Ni ban san ko nawa kake ƙoƙarin kashewa ba a cikin albashinka, amma dai wata 3 in dai kuɗin nan dai kuɗin halalin ne, ai an ba da lokacin da ya isa mutum ya canza shi.
To dai 'yan magana kan ce ruwa cikin cokali ya ishi mai hankali wanka. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani yaro ɗan shekaru 10 a duniya mai suna Salisu Muhammadu. Salisu Muhammadu dai ya gamu da lalura har ta kai asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ke neman naira 147,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarsa. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Har ila yau dai a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano muka karɓi takardar Hashim Idris. Shi ma dai Hashim Idris bai huce shekaru 6 a duniya ba. Ya fito ne daga Tsamiya, babbar ƙaramar hukumar Gezawa, inda yake fama da lalurar ciwon sikila. Kuma hukunta a wannan asibiti sun ce ya zama wajibi a kashe masa tsabar kuɗi naira 127,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarsa, kasancewar wannan cuta fa tana neman yi masa illa a jininsa da kuma ɓargonsa. Don haka asibitin koyarwar na Malam Aminu Kano ke neman a taimaka masa da wannan kuɗi naira 127,000. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Abrahman Ado Baba da Abrahman Hamisu na Madina suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mun huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.